A cikin wannan shiri za ku ji wata sabuwar musiba da ta tunkaro al'ummarmu. Maza su yi wa mata kitso, mata su yi wa maza aski. Anya kuwa wannan al'ummar tamu ba a kusa kifar da ita ba kuwa?
Wallahi ana abin da a Kano sai Allah ya kifa mu cikin dare ba mu sani ba. Wannan ba karaman musiba bace ba. Namiji da ƙunshi wai akan mama, ƙunshi fa irin wanda ake musu mai fulawoyin nan har a ƙirji har kan mama, namiji ne wa mace wannan.
To kaga jahilci ya fito, son zuciya ta yi ado, kuma mafi yawan kwalle da suke na wajen auren nan. Ni abin da na gane, da muna yara idan ana nuna talabijin, duk inda dodanniya take to irin wannan adon suke yanzu.
Yana ɗaya daga cikin mummunar manufar ƙa'idar nan ta human rights ko kuma ƙa'idar what man can do, woman can do. Duk abin da ɗa namiji zai, ya mace za ta iya, shine haifar da zinace-zinace a tsakankanin al'umma. Me yasa muka ambaci hakan? Mun ambaci hakan ne saboda mun ga cewar mafi yawan matayen da suka yarda da wannan ƙa'idar sukan daidaita kansu da maza a cikin abubuwa da dama, kuma sukan saki jiki da mazan wajen mu'amala irin yadda suke sakin jiki da mata 'yan uwansu. Ba wa namiji hannu su gaisa, runguma da namiji a matsayin gaisuwa, kaɗaicewa da ɗa namiji su zauna suna hira, kai har ma da macen da tana iya kwana da mijin da ba nata ba, ko dai a cikin ofis, kai wata ma dan zaƙewa har a cikin gidansa ko a shagonsa, duk da sunan cewa abokinta ne ko kuma abokin aikinta ne. Duk fa wannan sakacin ya samo asali ne sakamakon da yadda da waccan ka'ida ta Bature, what man can do, woman can do. Allah Subhanahu wata'ala ya bambanta namiji da ya mace a tsarin halitta, haka a halayya da ɗabi'a. Motsin ɗa namiji yakan bambanta daga irin motsin ya mace. Salon magana na ɗa namiji ya bambanta daga salon magana na ya mace. Kai hatta tunani, tunanin ɗa namiji ya sha bamban da tunanin ya mace. Shi yasa shari'a ta tantance, kai fiɗiran mutane ma ta bambance tsakanin kayan mata da na maza. Amma lokacin da waɗannan mutanen masu jajayen kunne suka mamaye mu, sai suke ƙoƙarin su rushe waccan ƙa'ida ta addinin Musulunci da waccan ƙa'ida wacce fiɗirar ɗan adam ta tabbatar da ita, ta hanyar cewa duk abin da namiji yayi mace na iya yi. Suke ƙoƙari su sanya mata su riƙa yin shiga irin ta maza, su riƙa yin dukkan abin da namiji yake yi. Babu shakka addinin Musulunci bai ainihin wato raba tsakanin namiji da mace ta kowace fuska ba. Akwai guraren da Musulunci ya yarda cewa a gurin maza da mata suna iya haɗuwa. Misali, neman ilimi. Addinin Musulunci ya yarda cewa mace za ta nemi ilimi kamar da namiji zai nemi ilimi. Kaga ba a bambance ba, an ce kawai namiji ne zai nema. Sai dai shari'a ta yi ƙa'ida kada a cakuɗa maza da mata. Kada garin neman wannan ilimin matan su yi shigar da take bayyana tsiraici ce, haka su ma maza ɗin. Kaga kenan da'iman shari'a tana tafiya da ƙa'idar kiyaye fitina tare da toshe kafar ɓanna, saɓanin tunani da ainihin hange irin na Turawan Yamma. Idan muka duba za mu ga cewa sana'a tana ɗaya daga cikin abubuwan da shari'ar Musulunci ta yadda maza su yi, mata su yi, amma kuma nan ɗin ma dai an sanya ƙa'ida, mazan ga irin mu'amalar da za su yi, haka matan ga irin mu'amalar da za su yi. Haka ita kanta sana'a ɗin, shari'a ba ta yadda mace ta riƙa wasu sana'o'i waɗanda suke ainihin wato ko bayuwa ga zubewar matantakarta ba, ina nufin siffofinta na 'ya mace ba, kamar irin su sana'ar gini, mace ta hau sama ta riƙa ɗora bulo, wannan zai tafi da unusa, ɗabi'unta na 'ya mace. Sannan kuma da duk abubuwa da yawa waɗanda in ka je kudancin Najeriya za ka riƙa ganin mata suna yi, irin su tuƙin mota da sauransu. Sannan duk sana'ar da 'ya mace za ta yi, sai hakan ya bayi ga ta yi cakuɗeɗeniya da maza ko haɗa jiki da maza, shari'a ba ta yarda da ita ba. Haka shi ma ɗa namiji, shari'a ba ta halatta masa wata sana'a da zai riƙa cakuɗeɗeniya yana gogayya jiki da jiki da 'ya'ya mata ba. Amma kuma za mu ga cewa wannan fitinar, musamman a nan Najeriya, za mu ga cewa maƙiya addini suna ƙoƙarin sai sun cusawa mutanenmu wannan ɗabi'ar a matsayin wayewa. Sana'ar aski sana'a ce da take banci 'ya'ya maza, kamar yadda sana'ar kitso sana'a ce da take banci 'ya'ya mata. Saboda aski maza ake wa, kitso mata ake wa. Abin da muka sani ko a can ƙasashen Turai, maza ne tun a can fil azal maza su suke wa maza aski. Mata abin da ya shafi gyaran gashi da kitso mata su suke yi. Amma yau da gobe, lalacewar zamani, maƙiya zaman lafiya waɗanda suke so su yaɗa zina a tsakankanin al'umma, Suna ƙoƙari su nuna cewa 'yancin 'ya mace ne ta fito ta riƙa irin waccan sana'a ta maza, ko 'yancin ɗa namiji ne ya riƙa yin waccan sana'a irin ta mata. Wannan baiwar Allah da kuke gani wata baiwar Allah ce a Jos wacce take sana'ar aski, kuma ta bayyana cewa wannan sana'a tana kawo mata kuɗi, tunda dama hadafin mutanen yanzu shine kuɗin kawai.
Na zo haski ne a nan, da nake haski. So na ga su biyu ne da a nan suna haski. So na ga haskin da ya mishi ya yi mun kyau. Shi na ce kai, ina son koya abu nan. Na gaya ma ogana don shi ne na mun haski. Shi na ce to ba damuwa, zan ya zan koya. In ban ji kunya kenan ba. Shi na ce kai, ina son aikin, ba ji kunya ba. Na taba hadu da namiji da yana kitso. So challenges ne ma ni. Shi na ce to ni ma bari in koya.
To irin waɗannan abubuwa suna bayuwa ga zari'a ta zina. Yanzu ku duba wannan hoto tsakani da Allah ku gani, ku duba ku gani. Nan wajen aski ne, maza ne suke zuwa a yi, su yi musu aski. To a gurin irin waɗannan askin za ka samu matan ba iya askin suke wa maza ba. Akwai abubuwa da in kai bincike akan wannan sana'a ta askin mata hatta a ƙasashen Turai za ga abin iskanci ne.
Ku kiyaye fitinar da wallahi in ta zo ba iya wanda suka jawo ta za ta shafa ba a cikin ku. Ko ba komai sai mu ta addu'a Allah ya ki karɓa, saboda in dai ana barna a cikin al'umma wasu suna gani suna shiru, to Allah sai ya rufe wa al'umma ƙofar karɓar addu'a. Haka manzo Allah ya faɗa, la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar.
Muna neman afuwar 'yan uwa masu kallo game da waɗannan hotuna na rashin kyautawa. Mun kawo su ne bisa larura, saboda akwai abin da in ya riga ya bayyana na ɓanna, in ma baka nuna wa mutane sun farga ba, bai zama dole su fahimta su kiyaye ba. Sannan ta yiwu mutane su je su riƙa kalla su riƙa zaton wayewa ne. Shi yasa muka fito da waɗannan hotuna domin hukuma ta gani ta gaggauta ɗaukar mataki. Domin wannan mummunar ɗabi'a irin ta ce ake so al'ummar mu ta koya. Da haka wajibi ne iyaye su tsaya akan 'ya'yansu, wajibi ne hukuma, musamman hukumar Hisba da makamantansu, su tsaya wajen yakar irin waɗannan sana'o'i, domin irin wannan iskancin shine abin da ƙarshen sana'ar zai bai gare shi a cikin al'ummarmu. Muna roƙon Allah ya kyauta ya kiyashe mu. Har da yin massage, mace za ta zo da sunan aski kamar da kuke gani a wannan hoto, ainihin wato mata biyu su ne masu askin, wanda daga wannan askin za ta kai ga ana askin kuma ana shashafa jikin mutum. Kaga daga nan Allah kaɗai ya san mummunar aƙibar da hakan zai kai. Haka idan muka koma zuwa ga sana'ar kitso, za mu ga cewa an samu wata matsala yanzu, wai a kuɗin arewacin Najeriya ake samun Bahaushiya musulma ta ɗauki jikinta ta je Sabon Gari, arne Kirista ya kama kanta yana mata kitso, ko yana mata make up, ko yana mata attachment, ko dai wani shaƙiyanci can na zamani. Hakan ce ta sa babban malami Sheikh Lawan Abubakar, limamin Triumph, magajin malam, ya kokanta a lokacin da aka yi masa tambaya akan wannan matsala.
Sanai ce malam dan Allah a jawa mata da iyayensu kunne akan zuwa Sabon Gari wajen kitso, kuma galibi maza ne suke musu. Wannan labarin ya taɓa zuwan min cewa a Sabon Gari akwai maza, wasu musulmi wasu ma arna, wanda matan musulmi daga cikin garin Kano da kewaye suke zuwa in za a yi musu aure su yi musu gyaran jiki. Abin da mai bani labarin ya bani, wallahi abin kai kuka, wai hatta askin gaba fa, wai a gyara wa mace gashin gabanta, wai namiji ya mata wannan. Da nake bincike abin an ce mun har a nan kasuwar Rimi akwai wani wai Anta Garba ko Anta Garba ko me, wallahi an gaya mun haka a nan kasuwar Rimi. Abin da na yi ta ƙoƙarin yi a lokacin shine in tuntuɓi Hizba in gaya musu. Ina Hizba suke? Na san dai zai wahala a ce ni in ji labarin Hizba ba su samu labarin ba. Wallahi ana abin da a Kano sai Allah ya kifa mu cikin dare ba mu sani ba. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce ba. Namiji da ƙunshi wai akan mama, ƙunshi fa irin wanda ake musu mai fulawoyin nan har a ƙirji har kan mama, namiji ne wa mace wannan. Wannan an nuna mun hoton ma a Facebook, an nuna mun gashi namiji yana zana wa mace. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba.
Sheikh Umar Sani Fagge ya yi magana mai kaushi akan waɗannan. Ya kamata mu saurari wannan nasiha ta Sheikh Umar Sani Fagge domin tana da fa'ida.
To kaga jahilci ya fito, son zuciya ta yi ado, kuma mafi yawan kwalle da suke na wajen auren nan. Ni abin da na gane, da muna yara idan ana nuna talabijin, duk inda dodanniya take to irin wannan adon suke yanzu. Dan dodanniya ce take zuwa da wani ido, an sa masa wani abu algashi algashi a abin nan a jikin fatar ido, Da girarta an sa wani abu. To yanzu wannan suke. In ta kwaɓo wani abu a fuska ba za ka gane ta ba, don ta zama buzinge. Eh, buzinge. To ya haka suke ga tsada kuma sai ke hankalin ne ya zama wani iri. Wanda isanta in yi ganta da wannan kwalliya sai ga ta canja, ta ɓaci, ba ta da take da shi da ba. Amma ta ƙi sallah saboda wannan. Ta ƙi sallah saboda wannan. Allah ya mata ni'ima da za ta auna ta ga duk ƙawayenta duka wanda aka haife su tare. In za ta auna za ta ga Allah ya tankaɗe da rereya, waɗansu duk sun mutu suna ƙanana. Wanda suka kai daidai da ita suka isa aure, in ta auna waɗanda suka samu mijin irin ta kaɗan ne. To a ranar da yi mata wannan ni'imar, to a wannan ranar kuma za ta saba masa, ta yi amfani da wannan damar abin da ya ce ta yi na yin sallah ta ƙi. Kaga ba a gode wa Allah ba, an yi butulci. Saboda haka wannan dilka da suke yi a bincika fata, sannan wa zai yi? In namiji zai yi to haramun ne. In mace za ta yi ba musulma ba, shi ma haramun ne. In mutum yana so je karanta Suratun Nuri. Suratun Nuri ta faɗi wanda mace za ta yi ado su gani, sai ce auni sa'ihinna. Wadda ba musulma ba, ba a yadda ma musulma mace ta yi ado, mace wadda ba musulma ba ta ga adan, an hana wannan. Balle ta ga jikinta da irin kunshin nan da ake a jiki har a ƙirji, a ce namiji ne zai mata kitso, shi zai mata wani ya sa mata abubuwa, mata kwalliya a kirjinta da ciki da wani wurare. Ina matan musulmi suka lalace, suka za suke wani, ina maza suka lalace suke bari ake haka. Annabi alaihi salamu ya da mu, ku ji, ku kiyaye duniya, ku kiyaye mata. Farkon fitinar Banu Isra'ila daga mata ta taso. Kuma yanzu wani abu ya taso, ma san mata ba su lura ba. Wannan abin da suke wa Allah, su tafi su je gurin fajiri, a ce namiji ya ɗau matarsa ikai ya biya kuɗi, fajiri zai zo har mamanta isa mata magani, ya mata kwalliya, yi mata a sauran jikinsa, yana sane ita ho da ita. To wannan abin sai ya zama na abubuwa sun ɓaci. Don wannan makon da ya wuce ranar Juma'a muna da daga sallah, irin koke-koken da aka dinga zuwa da su mai addu'a, sai mutum ya taho a gigice, an zo an yashe masa ‘yan uwa, sai a saki mazan a tafi da matan. Ba mu gama addu'a ba sai unsu su zo a guri kaza, gari kaza, an kame matan an tafi da su, da 'yan matan da matan auren da yaran mata an tafi da su, kuma mai gidan an bashi da namiji an ƙyale shi. Kaga wancan da suka yi wa Allah sai sallada wani ya zo ya yi musu ninkin ba ninkin a gaban mazajen su, ya tafi da su bayan da za a yi. Ubangiji haka yake, in ka ƙi jinsa zai sallada maka abin da baka taɓa tsammani ba. To wajibi ne mata su komo saiti. Maza su ne da ragama a hannunsu, bai kamata a lalace a kyala mata suna wannan ba. Amma in yan uwansu mata ne, in aka je likita ya ce abin ya daidaita, yan uwansu mata musulmi, wannan ba a hana mace kwalliya, amma wacce ta dace. In ta kwalliyarta kuma kar ta je ta ƙi sallah, lokacin sallah ta je ta yi sallarta. Wannan shine abin da zan iya cewa akai.